Yunƙurin samun daidaito tsakanin ƙungiyar nan ta haɓaka tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS. Tuni dai ƙungiyar ta tura wakilanta, waɗanda idan za a tuna kwanakin baya ta tura wakilan, sai dai daga bisani ba su samu zantawa da rundunar sojojin da suka yi iƙirarin hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum ba. Amma sai dai daga bisani wakilan ƙungiyar na ECOWAS sun isa a garin na Nijar a yammacin yau Asabar. Kwamitin na ECOWAS, wanda suka haɗa da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar da kuma Sarkin Musulmi mai alfarma Sa'adu Abubakar na uku. Wakiliyarmu Salma Abubakar daga Yamai, babban birnin jamhuriyar ta Nijar, ta aiko muna da rahoto kamar haka.
Tattaunawa kuka yi da shi?
To, mun gan shi, mun ji nashi ra'ayin da kuma abin da aka yi mashi, kuma akwai wasu 'yan matsaloli da yake tare da shi wanda ya mana bayani, wanda za mu je mu gaya mu shugabanninmu.
A taƙaice ba wani bayani kenan.
Ah, to wato dai kina so ki ce in gaya miki abin da ya ce. Wannan kuma ai ba zan yi mashi adalci, ba zan yi ma shugabanni na adalci ba. Ya kamata su ji daga gare mu, daga wurin mu tukuna kafin ku yaɗa labari. Kin san da na faɗi maki yanzu kafin in je hotel ma kun watsa.
Amma ranka ya daɗe, akwai alamun haske akan tattaunawar da ake ciki.
Eh to, akwai, alhamdulillah, ba shakka wannan taro da aka yi, Allah ya sa mun samu mabuɗi kenan da za mu ce za mu ci gaba da tattaunawa don a samu a warware wannan matsala.